Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne silar talaucin 'yan Najeriya miliyan 100, in ji Peter Obi. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarku da wannan tasha tamu mai albarka, sai ku yi haƙuri ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP na daga cikin mutanen da suka jefa 'yan Najeriya miliyan 100 cikin ƙangin talauci, in ji Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour. Peter Obi ya yi wa Kwankwaso wankin babban bargo ne kan kalamansa cewa an jima da barin al'ummar Igbo da ma yankin kudu maso gabashin Najeriya nisa a baya a siyasar Najeriya. Mr. Obi ya yi furucin ne bayan da Kwankwaso ya yi watsi da tayin da ya yi masa na zaɓe na zame masa abokin takararsa a zaɓen shekarar 2023. A tattaunawarsa da wani gidan talabijin a Najeriya, Peter Obi ya ce irin kalaman na Kwankwaso ne silar samun yara miliyan 18 marasa zuwa makaranta da kuma samun rashin aiki a tsakanin kaso 55 cikin 100 na 'yan Najeriya. Irin kalaman nan na ubangidana Kwankwaso ne suka jefa ƙasarmu matsaloli da rashin tsaro saboda rashin duba cancanta da kuma sanya addini da ɓangaranci a siyasa. Sanin kowa ne a ƙasar nan yanzu ba ma iya zuwa Kaduna daga Abuja a mota ko a jirgin ƙasa ko a na sama. To za ka ce saboda wanda ya fito daga yankin kudu maso gabas ne yake shugabancin ƙasar ne haka yake faruwa? Haka kuma ba za ka iya tafiya daga Abuja zuwa Minna a mota ba, shi ma duk don wanda ya fito daga yankinmu ne yake shugabanci aka samu hakan, in ji shi. Jiya muka samu labarin yadda 'yan bindiga suka harbe rakiyar shugaban ƙasa a Katsina. Dubi yadda kayan abinci ke tsada, babu wutar lantarki, sannan al'ummar yankin da Kwankwaso da shugaban ƙasar suka fito suna fama da tarin matsaloli duk da su suke jagorantar ƙasar, in ji shi. Ya ci gaba da cewa babban matsalar da ake samu a Najeriya shine zaɓar shugabannin da ba za su iya jagorantar ƙasar ba. Ni a tsaye nake wajen jajircewa don magance matsalolin Najeriya duk da suna da tarin yawa. A baya dai an sha raɗe-raɗin haɗewa tsakanin Kwankwaso da Peter Obi, inda magoya bayan suke hasashen yadda farin jininsu a wurin matasa zai sa jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso ta yi nasara. To duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu. Idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da.